Facebook a Nasara Radio 98.5 FM. Idan lokaci ya yi, masu sauraro, za mu buɗe muku layi domin ku shigo ku ba da gudunmawar ku a kan 082443985 ko 022919985. Wayannan ne su ne sababbin layukanmu wa'inda a kansu ne yanzu za a riƙa samun Nasara Rediyo a cikin dukkanin shirye-shiryen. Ka ji irin gwagwarmayarsu da yadda aka yi har suka zama abin da suke kai. Kuma alhamdulillahi, matasa da al'umma suna murna da wannan shiri saboda abubuwan da ake yin bayani suna amfanar da su. Yau shirin Kasuwa ne ya karkata akalarsa, ya ɗauko wani ɓangare na daban wanda zan iya cewa wannan shirin na yau na musamman ne, masu sauraro. Amma manyan jarumai ne kuma manyan 'yan dambe ne. Ba wai magana ake ta jihar Kano ko arewacin Najeriya ba, duk inda ake dambe irin ta Malam Bahaushe a faɗin duniya, an ka faɗi wannan suna a wannan lokaci, za a iya ce ma eh, lallai abin da ka faɗa daidai ne. Autan Bunza, a autan a wannan lokaci ga ka a cikin wannan shiri kuma a gidan rediyo Nasara.
Haka take gaskiya. Ina gaida masoya mu da wanda suke sauraro wannan tashan da wanda ma ba su sauraro. Ina gaida masoyan mu, kowa da kowa ina gaishe shi.
To, masha Allah. Autan Ɗan Bunza, barin fara ta kanka kafin ka karanto mana waye Autan Ɗan Bunza. A 2019 da na je gidan damba na ga katoton hotonka a bango. Wace kyauta ka ci aka liƙa ka? Dan na kamar gwaraza ne ake liƙa sa a bangon.
Eh to, wannan wasanni ne, wasa ne, kasan shi kuma dambe ko za a yi gidan su kowa ce, amma akwai senior ko ba? To wani zai ga kamar girman ku ɗaya ko kuma tsayin ku ɗaya ya ce zai iya wasa da kai. To akwai senior, saboda shi dambe aikin tsaye ne, wanda aka taɓa shi ya ba da ƙasa an buge shi. Domin muna da gaskiya zara a wurin dambe, saboda tun ina yaro ƙarami wanda muka tashi a gaban su, iyayen gidajenmu, gaskiya sun koya mana. Sun koya mana inda za mu buga mutum ya faɗi. To saboda haka mu gaskiya muka bi musu biyayya, kuma duk abin da suke so muna musu. To haka muka zo muka zama musu ta yanzu muna da yara.
Wato ita ma damben makaranta ce kenan.
Eh, ai kamar karatu ne, dole kamar karatu ne in ka yi shi. In aka ba da hutu ba, abin da ka dawa da aka ba da hutu shi zaka faɗa, shi zaka yi a makaranta. To haka ne, abin da na yi yau, gobe shi nake son in ji ma na hai in ga na yi wanda ya fi shi.
Kamar karatu ne ya daga
Kuma shi ne idan lafari ya ɗan busa sai kaga an komo waje an zo ana ta
An zo ana shiryawa ba, kamar a buge ka ne a gobe, ai in ka buge gobe ba ka bari a ƙara ma a gun ba. Haka yau ka ji an bari a buge gun, gobe ka zo ka aka sa kari daidai ba a ƙara a bari a ƙara bugun ka gun ba.
Autan Ɗan Bunza, a taƙaice mun an ce wane ne Autan Ɗan Bunza, ma'ana menene tarihin rayuwa?
Gaskiya Autan Ɗan Bunza shi ne wani mai gidana ne. Shi ɗan Bunza ne, can wani gari da ake cewa Bunza, can mai nufi ne. Shi ɗan can ne.
Shi ne asalin suna.
Yawwa, shi ne Sunusi Ɗan Bunza sunan shi. Amma ya rasu, Allah ya mai cikawa, Allah da kanshi, Allah ya gafarta mai. Shi ne Sunusi, shi ne Sunusi Ɗan Bunza, sunan garin su kenan. To shi yasa ni kuma ake ce mun yaran shi Autan Ɗan Bunza.
Wato shi ne mai gidanka.
Gaskiya shi ya riƙe ni tun ina yaro.
Masha Allah. Me tarihin rayuwarka?
Gaskiya rayuwa ta rayuwa ai kawo walbani.
Ma'ana a ina aka haife ka, yaushe aka haife ka?
Ni ɗan Maiduguri ne gaskiya.
Yauwa.
A Doron Baga aka haife ni. Sanadiyar yanayin Doron Baga.
Doron Baga na.
Za ka ji ana cewa Doron Baga. Za ka ji labari, to sanadin yanayin irin faɗan da ake yi, faɗa faɗa haka. Aka tashi garin. Ni kuma sai iyayena suka da, ko wani yayana a cikin Maiduguri yake. Iyayena suka da Maiduguri. To ina nan dai Kano ina yin wasa, ina wasa, Allah ya sa ƙarfi na ya kawo ina samun abu. To ina samun abun, kayan kuɗin da nake samu. To ina ganin dai ko kaya zan siya, kayan kuɗin ya fi ƙarfin kayan da zan siya a dai lokacin. To da na ga na samu kuɗi kawai na ce kai, kaga gani dai ni ma in taimaki kaina, da ina ganin kamar wari na haka suna siyan gida su gina, kawai na ce bari in siya fili. Da na siya kuma ra'ayina ya mun daidai haka. Ina siya kuma Allah ya ci gaba da buɗa mun. Allah na taimako na, ina yi, ina samu, ina zuwa ina gina gida, har na gina gidan.
A wace sana'ar ne ko A damben?
Na ga na samu a sana'ar dambe. A dambe da kake gani, wasu suna rena dambe, to mu mun ɗauki dambe sana'a gaskiya. Saboda a dambe zan taimaki iyayena.
Gaskiya sosai.
Zan yi wa iyayena kuma zan yi sutura. Ina da gida, na yi wa iyayena, kuma ina da mata, na yi aure. Kaga ba zuwa nake cewa ne ba ni ba. A damben nan dai a damben nake.
Kana da gida kuma kai wa iyayenka gida. Da a sana'ar dambe.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa, iyayena suna Maiduguri, na je na ɗauko su. Daga Maiduguri na dawo da su Kano. Yanzu in wani na ce mai ɗan Maiduguri ne, ai ba zai yadda ba.
Lallai ne.
Tunda a Kano ake gani na.
To ya aka yi ka samu kanka a jihar Kano?
Eh to gaskiya wannan shine wani gasa ne muka zo yi nan Kano. Lokacin da ni da Bahagon 'Yan Sanda da Ɗan Aliyu, Ɗan Aliyu na Arewa, Aliyu Zaki. Mu uku haka a group ɗinmu da muka taso, ta har yanzu dai muna nan muna yi kuma.
Shi dai Bahagon Ɗan Sanda da ke.
Yauwa, ƙwarai kuwa. Haka muka tashi, eh.
An daɗe tare.
Da muka tashi lokacin muna Katsina muna yin dambe. Mun yi wani dambe na sa. Da muka ci sa ɗin daga can, kawai sai muka yi nan. Muna zuwa nan sai aka sa mana wani damben fashion. To da aka sa damben fashion ɗin da ina mutane suna man ɗaukar ƙarami, sai na zo na yi kisa. Na zo ni ne na zama a cikin mu 10 sai na zo na ɗaya.
Kai kisa ka ce ba?
Eh, na buge mutum.
Auto.
To ai shi dambe kisa ake cewa.
Au, idan aka buge mutum ya je ƙara.
Yauwa. Eh. Za a ce Yauwa, zan ce na yi kisa yau, na buge wani.
Wanda ake cewa mutum ya yi nasara, to an yi kisa.
To shine zaka ji kamar an ce an kashe mutum, ba lahira ba ne ba. Faɗuwan nan shine ake cewa kisa. Da na yi kisan aka ban kuɗi 100,000. Da aka ban 100,000 na ɗaya, aka ban kofi, to ranar ma faɗa aka yi a gidan.
Kyauta ce ko dama ita dubu aka sa?
Dama eh, Gasan, eh, haka ne. Kamfanin fashion ne suka sa dambe. Da na samu 100,000 nan, aka yi faɗa ma ranar a gidan dambe. To washe gari kuma da na zo, iyayen gidaje na suka zo gani na da mutane da yawa. Saboda wanda na buge gaskiya ya fi ni.
Na'am. Nasara da ya ce.
Gaskiya ka san ita sa'a a gidansu kowa ce. Kuma Allah yana ba kowa sa'a. Allah ya bani wannan sa'a na ci wannan kuɗin, washe gari ma na samu kuɗi. Wani mai gida na ce ya kamata in siya fili, to dama hakan yana a raina. Sai na je na siya, na gina shi. To kaga yanzu a cikin shi nake azumi.
Idan na fahimta dai, harkar dambe ita ta kawo ka Kano.
Ita ta kawo ni Kano.
Ba wai a Kanan ka ga damben kai sha'awa ka shiga.
Yauwa, ba ni da wata sana'a da nake bayan dambe gaskiya. A ita nake ci, nake sha, ita nake taimaka iyayena, har in ba wa'insu ma, in sa sutura in yi wa wani. A dambe na samu.
Kimanin shekarar ka nawa da shiga harkar dambe?
Kai, gaskiya yanzu in ce ga shekarun da nake da mutum ina yaro ƙarami.
Tun kana can Maidugurin ko kuwa?
Eh, daga Maiduguri an kawo ni karatu Zaria. Ina karatu, ina karatu, ina karatu. In sallah ta yi babba ko baka sauka ba a makarantar mu, malamin mu ɗan Gombe ne zai kai ka maka gida, ka yi sallah ga iyayenka. To in sallah ya haka za a kai ka gida, a kai gida, aka kai gida daga can. Daga gida kawai maimakon in dawo makarantar nan. Kawai to da na dawo na ga abokanai na suna yin wannan wasan, na ce kai, ni fa abin nan na burge ni. Tun ina zuwa ina gani kamar wasa. Kawai abin nan ni kuma ya bani sha'awa, na ce gaskiya zan shiga dambe. Ina ganin su Shamsu Ɗan Zaki, ni dama Arewa nake kallon, Arewa nake so, supporter ɗin Arewa nake. Ina ganin Shamsu, zaka ji ana faɗin Shamsu Ɗan Zaki, Shamsu Ɗan Yemi, Ɗan Shagon Baban Gida, Bahagon Musa, su Dogon Ɗan Banza, su Hassan da Usaini, akwai Ɗan Aminu, irin su Bahagon 'Yan Sanda, Dijango, mai gidan Bahagon 'Yan Sanda.
Su duk a can Kaduna suke wasa?
Eh, ko ina suna yawa faɗin Najeriya inda ana wasa. To suna zuwa irin nan, ni kuma ina ganin su yanayin yadda suke rayuwar su ta yi mun. Na ce kai, ina ma in zama ni wani, in zama wani. Haka ne Allah ya taimaka ina yaro ina da ina yi ina yi.
Wato kai ma da haka ka fara, irin yadda yanzu wasu suna can suna jin ka suna ina ma su zama Autan Ɗan Bunza.
Haka na fara. Yau. Haka na fara.
To kaga sai su buɗe kunnen su su ji da yadda ka fara ke.
Gaskiya.
Domin su ma yi musu amfani a gaba.
Gaskiya.
Wasu su kwaikwaye su. To masu sauraro, kun ji dai Autan Ɗan Bunza da yanda ya fara. Ya fara kamar yadda yake faɗa a jihar Kaduna, kuma gasa ce ta kawo shi jihar Kano, wanda kuma gashi yanzu yana cikin fitattun 'yan dambe a jihar Kano. Bari in tsallaka ga abokin nasa, tunda ya ce dama tare aka taso, wato Bahagon 'Yan Sanda. Bahago, kai kuma idan muka ce tarihin rayuwarka, yaushe aka haifi Bahago, a wani gari, a ina ya taso, yaya abin ya soma, da ina za ka fara?
Ni ai ɗan Zaria ne, nan Giwa. Dai ka san Zaria za ka san Giwa. Nan na tashi. Ana aka haife ni.
A can Zaria.
A can Zaria. Sannan aka ɗauko wasan dambe ana yin shi a nan garinmu. Naga wannan wasan fa ya yi min, kullum sai na je. Kullum sai na je na kalli wannan wasan. Naga wannan wasan.
Akwai filin dambe ne a garinmu?
Akwai filin dambe shi da yake shekara ne, lokacin kayan aikin gwari ya zo. A san akwai kuɗi hannun manoma kenan, shine aka kawo abin. Wannan abin fa ya burge ni. Lokacin zan kalla, akwai yarinta, zan ga 'yan biyar biyar, 'yan nawa ne ana liƙawa. Da kai kai wannan kuɗi ne wasu sosai. Daga a ranar ba na fara dambe ma a garinmu, a ranar yana da kisa na buge wani.
A ranar
A ranar na fara dambe a garinmu. Don ni da na fara dambe na fito mai ma zan ce rangam kamar ba ƙauye. Ban san nan arewa ba ne, nan kudu, nan gurmaɗa. Duk ban san wannan ba. Akwai wani ana ce mai Ɗan Madobiya, shi gurmaɗa ne. To ka san in suka zo nan yankin Arewa haka suna haɗewa ne da arewatawa, suna haɗewa abin.
Wai menene arewa ne a harkar dambe? Na ji kana ta arewa.
Ai kashi kashi ne harkar damben. Akwai, kaga yanzu arewa ba zai taɓa damba da arewa ɗan uwan shi ba. Dole dai arewa ya damba da kudu ko ya damba da gurmaɗa.
To kamar ƙungiya ce arewa?
Ƙungiya, eh.
Ƙungiyar ɗan arewa ni in ne ga dama sai in zama ɗan ƙungiyar ɗan kudu.
Ɗan zama ɗan kudu, kaga can sun suka ke supporters, su yan kudu wancan su daban ne. Mu kuma nan yan arewa ne haka.
Yan arewa.
Eh.
To amma saboda mai ɗan arewa ba zai da ɗan arewa ba?
Saboda ai suna gida ɗaya ne, ba zai taɓa ma yiwuwa ba ne, supporters ba su baku ba.
Na'am, amma to kamar a wajen training haka Ana iya yi ɗan arewa da ɗan arewa.
Ana yi. A wajen training wasa wannan ai za ku yi wannan a wajen training. Ai ba komai bane.
Amma a gasa sai dai ɗan arewa da ɗan kudu.
Sai dai ɗan arewa da ɗan kudu ko ɗan gurmaɗa.
Na'am. Ɗan me?
Ɗan arewa ko da ɗan arewa ya haɗu da ɗan kudu ko ya haɗu da ɗan gurmaɗa.
Da ɗan kudu. Da ɗan Me gurmaɗan shi?
Shi ma gurmaɗan wani website ne daban na damban nasu. Daga su wayannan suna tasowa ne yan Birnin Kebbi ɗin nan ne haka. Su wannan sun ɗauki abin sana'a ne masu komai suna iya yi. Su sa guba su maka baki suka mutu. An san sana'ar da ta kawai da dai Allah zai samu gama ta lafiya.
Dama na ji an ce abubuwan akwai sirrika kala-kala.
Sai dai kawai Allah zai samu gama lafiya.
To da gaske ne akwai sirrika?
Da gaske mana akwai. Ai sana'ar nan za ka yi abinda abokina Auta Hodi ya mun daɗe, mun daɗe, mun daɗe muna tare da shi. Kawai ka zauna da iyayenka lafiya. Shi ne ka zauna da iyayenka lafiya to ba wani wanda zai ga bayanka.
To amma shi wasan naku ba shi da doka wanda za ta zamanto ita ce za ta
Kamar wani irin doka?
Irin aikata abin da zai zamanto an wa wani illar da ba zai moru ba. An ce wani in kuka gwabza hannun ma ba zai ƙara moruwa ba.
Eh to wannan daga ɓangaren asirinka ne, wani ma ya gina ya bugowa ga hannunka ya maki ma bai kawowa gare ka.
To.
Wani kuma kana iya ganin ko motsa bai yi dai ka riga shi ya haɗa nan. Wani kuma kana iya balle mai ƙafa, wani kuma ana bugun shi ya mutu har lahira, wani kuma ana iya karyewa. Sana'ar dai tamu kawai dai Allah zai samu wa lafiya.
To amin summa amin. Kimanin shekarar ka nawa a cikin wannan sana'a yanzu?
Gaskiya zan, eh to ba shekaru ba ne. Don zan iya tunawa tun haɗan tun wani haɗa na siyasa na wanda aka yi tsakanin Goodluck da Buhari, wanda aka ba Goodluck. Lokacin na fara dambe gaskiya.
Wajen shekara ta 2015 kenan, lokacin zaɓen
Wajen ta dubu shekara
ko ta 2011, zaɓen 2011.
Eh, zaɓen da 11.
Eh, kusan shekara 10 kenan.
Gaskiya fi 10, zai kai irin 12 ɗin nan.
12.
Eh.
Na'am. Da shigar ka harkar
Da shiga na harkar dambe kuma na zo gaskiya mun zauna da abokanai lafiya, mun zauna da iyaye lafiya. A harkar dambe gaskiya na ci mota guda ɗaya, na zo na ƙara cin guda biyu. Na zo amma ba ni ta uku, mota guda uku. Mashina kuma wannan na ci mashina ya kai guda biyar. Na zo na gidana na gina, bayan gidan na ƙara siyan wani filin shi ma a na aje kayan gona.
Ka ci mota, mota mai suna mota sau uku.
To na ci guda biyu, an bani ɗaya, uku kenan.
Uku.
Eh.
What? To a gasar ne za a zo a ce yau wannan gasar da za a yi tsakanin Bahagon 'yan sanda da kuma Autan Bunza, wannan gasar mota ce ko a'a da yawa mutanen a ta yi a ta kisa har a samu wanda kamar yadda ake na ƙwallon kafa?
Eh, akwai wadda muka yi da yawa ne. A yadda aka yi aka tace aka ware mu biyu muka yi muka rage. Akwai kuma wadda daga ni sai shi ne aka sa mana wannan motar muka yi. Ita Abuja ce, wadda kuma na ci wadda muka yi da yawa a Katsina ce. Shi ma har da Autan Ɗan Bunza a ciki.
To masu sauraro, kuna dai tare da shirin In Kajuwa ne wanda a wannan rana ya gayyato muku fitattun matasa waɗanda a duniyar harkar dambe za a ce tauraruwarsu take haskawa, kuma da su ne yau muke tattaunawa domin mu ƙarfafi matasanmu masu sha'awar harkar dambe ko kuma in ce harkar jarumta, domin su ji da yaya aka fara, kuma harkar ta matsorata ce ko yaya. Bari mu ba su su ɗan sha ruwa kaɗan, mu ɗan ɗana wannan waƙar domin mu motsa sosai da sosai. Kana idan mun dawo kuma sai mu ɗora da tattaunawa da waɗannan baƙi namu. Sai koma kai mun shiru.
Ka koma ka ci gaba da aikinka.
To Ɗan Anace kenan a cikin wannan Waƙa ta sa ta mazaje. Eh, ka san in ka ji irin wannan waƙar to dole sai maza. Ni kaina sai na ji kamar a nemo min igiya na ɗina wa hannun yanzu. Wai yanzu Eh, yanzu misali kawai da na je gidan dambe, kamar yadda na je na same ku kuna, duk da shekaran jiya ba ku yi wasa ba, kuna ta ɗora yaran ku a kan layi da yadda ya kamata su yi wasa.
Sai dai a baka a ɓangaren nan. Eh, ba mu yi wasa ba. Eh, suna buga wasa su.
Ni ma da kawai abin ya ban sha'awa, kai tsaye za a iya bani a kyabe sunan shi abin da Zare.
Zare, kara ke. Eh, kara.
Kara in naɗe hannuna ni ma in shiga a unguwa da tawa sa'a.
A to, an ga ka
Musamman idan na ga an sa kyautar mota. Eh.
Sai na za ka yi labari akwai ƙadamin sa gaban ka.
A'a, kaga gwada sa'a ne.
Eh, to, ba mu
Kuma yanzu tun daga autan ɗan banza zai ɗora ni, shi zai mun mai horarwa.
Ai nasara ne.
Eh.
Wani ma bai kai ka ba, yana nan yana son ya.
Na ga wanda bai kai nan ba ma a gurin ai. Wa'anda ba su kai ni ba ma.
Nasara ne amma da wahala. Akwai wuya.
Ai, akwai wuya gaskiya.
To amma yanzu misali wanda yake sha'awar zai yi dambe, kawai ya je kallo ta bashi sha'awa. Sai ya taso To
Kawai daga kallo ba daga kallo ba ake shiga.
Alama haka.
ai shi ne na ce kamar misali sai ya bashi sha'awa, sai ya sauko ya ce zai shiga, sai ya zo gurinka, me ya kamata ka fara ce mishi ko me za ka fara ce mishi?
Saboda a lokacin da na fara, da na shigo na ce zan fara, ba a ci min wani abu ba, kuma sannan ba a kore ni ba. Saboda ai ba aikin gwamnati ba ne ba. Kowa ya zo dan ba in yau ka zo dan ba shiga za ka yi ba.
Shiga za ka yi ba ka ce tiket ba.
Ka gane? Kawai in ka zo ka ce za ka yi, in za ka iya za ka gwada. Ai dan ba aiki nasara ne, amma shi dan bai shigo shigo ba zurfi yake wa mutane. Inda za mu shiga a farko da muka fara duk nasara muka yi, amma daga baya baya da muka shiga sai muka sha wahala. Sai muka sha wahala.
To saboda me za ka yi nasara a farko kuma daga baya?
Eh, ai shi rijiya zai maka faɗa.
To, gaba dubu kenan.
Yauwa, zai ma shigo shigo ba zurfi ranar da ka fara. Eh, lalle shi wancan zai kama ai kai cinye shi za ka yi. Zai iya yin sake sake ɗin nan ka buge shi. Kai kuma sai ka zo ka shiga. Ka zama kawai a cikin ka dinga yi, ka dinga yi. Haka haka tun da kaga sana'a ce.
Ka yi na farko
Wanda ke da sana'a, to duk wanda da ke abu kuma sana'a kaga ko zuwa kai kasuwa baka samu kuɗi ba, ai tunda dai sana'a ka ce a nan kake nema, kaga ba za ko.
Wai kana ta cewa sana'a sana'a, da ya ake samun kuɗi ne a damben da ku kuke samu?
A dan muna da iyayen gidajen da wa'anda ba ma dan ba suke son mu ba. Dan da a ci dan ba suke son mu, akwai wanda da yawa sun fi mu dambe, ba za sun fi mu dambe. Saboda suna son mu, saboda san da suke mana, muna samun abu. Mun samu muna taimakawa iyayenmu, muna tsaftace jikinmu, muna kula da kanmu, har muna kula ma da na ƙasa gare mu. Kaga ai kai ma zaka so ka ɗauki abu ka ba wani ya taimaki wani da shi, zaka ji daɗi.
Na gane.
Ko ka ganni haka, ka je ka ban abu, ka ganni da yara, a'a wani ina nake zuwa da su yaran nan, a dai ga ba sai da mutane nake iya. To kawai dan damban da suke bi na saboda su ma su koya su zama kamar ni. A haka suke abin da ya sai da addu'a, saboda iyayenmu suna mana addu'a gaskiya.
To amma kamar su kyaututtukan da ake cewa an sa mota, an sa babur, an sa su wani ne kawai zai ba da ita kyauta ko su masu shirya ne a kuɗin da ake biya na shiga suke sawa su siyo wa'annan kyaututtuka?
Akwai iya adadin mutanen da ake ɗiba su yi damben gasa. Ana iya ɗaukar mutum biyar arewa, mutum biyar gurmaɗa, mutum biyar kudu. A ce a yi damben mota ga ta nan a sati 2 za a gama. To ana yin irin wannan.
To a nan ɓangaren kenan za ta iya yiwuwa ɗan arewa da ɗan arewa su
Yawwa, za ta iya yiwuwa ko ɗan arewa ya ci ko ɗan kudu ya ci ko ɗan gurmaɗa ya ci.
Eh, abin nufi za a iya bugawa tsakanin 'yan ɓangare ɗaya irin wannan kenan.
Eh, idan wasa ya kai wasa.
Ya kai, eh.
Ba zai ma kai a buga ba.
Ana cirewa.
Sai dai ɗaya ɗaga ma ɗaya.
Yawwa, ana tana haɗuwa sai ɗaya ya janye, ai ba zai yi ba, ana gida ɗaya ai.
Ba zai kai a buga ba ne, sai dai kawai ɗaya ya ɗaga ma ɗaya.
Ka gane?
Ana gida ɗaya ne ai.
To in aka ɗaga kuma kaga ba zai kuri ba kenan.
Yanzu misali mun zo ni da kai, mun zo ni da kai, can akwai mutum ɗaya, shi yanzu ya tafi final. Nan kuma ɓangaren arewa daga ni sai babu 'yan sanda.
Kaga ai ba zai mu taɓa yi ba.
Akwai wani damben mashin da ya taɓa kaiwa daga ni shi sai arewa, sai ni sai shi arewa muka rage a arewa. Sai na ce na ban mai. Sai ya buga kuma ya ci mashin ɗin, kuma sannan ya zo muka raba kuɗin. Kaga wannan abu alheri ne. Ko shi ne zai iya janye mai ya min addu'a ya ce in je in yi.
Gaskiya haka.
To ni ma na janye mai na ce je yi. Kuma ya zo ya ci mashin ɗin kuma ya muka zo muka raba kuɗin. A wayan da ma ba su yi wasan ba an cire kuɗin an ba su.
To na ga ana yin irin gwarzon shekara haka, za ka ga an ce wane ne shagon Ganduje ne 20 kaza ko menene haka dai Ganduje Cup ko kamar dai sunan gwamna, na ga gashi nan da an lulluɓe shekara kaza da sunan gwamna ko
Eh, za a gani. Wannan irin an tashi irin
Ni Gawuna ma ya sa mota a nan garin a Kano ne na cita.
An tashi dan bari shekara.
Gawuna shi ya bani makullin da hannun shi ƙwarai kuwa.
Mataimakin gwamna ne.
Gawuna shi ya sa mota muka yi damben matasa na mota na ci mota. Shi ya zo har gidan dambe ya ɗau makullin ya bani.
Na'am. To ita wannan kuku nawa kuka fafata ta?
Ina ga mun kai mu 40 gaskiya.
Kuka fafata?
Eh.
Wannan da wannan aka kashe?
Wannan da wannan da wannan Da wannan aka cire wa'ancan wanda suka rage, sai a ƙara draws, sai a yi zaɓe.
a kuma haɗawa.
Wanda ka ɗauko da shi za ka yi wasa.
Na'am. Ko da ɗan ɓangaren ka ne?
A'a, ba za ka ɗauko da ɓangaren ka ba.
To. Na
Idan aka sa mutum 40 a wasan farko, kaga za a cire 20.
20, eh.
To a 20 an watsa, kaga za a cire 10. Aka yi wasa.
Za a cire
A 10 za a cire 5. A biyar za a watsa mutum biyar, mutum ɗaya zai ɗauko hutu. Wanda ya ɗauko hutu zai jira, idan dai dambe na kisa, za mu haɗu da shi a arewa. Idan a arewa yake, ni da shi kawai muka rage mu biyu, sai can mutum ɗaya. Shi wancan mutum ɗayan da ya rage ko bai wasa ba, shi ya tafi final direct. Mu kuma nan mu biyu, ni da Bahagon 'Yan Sanda, za mu yi dambe. To kawai sai ya je ya ce kawai na ban ma je ka buga. To nan za ka ga kallo su mutum ma sun ji daɗi saboda ana ɗaukar cewa kai da wani ba kwa magana. To amma an ga lokaci ya ce kawai na ban ma je ka buga. Kaga wayansu iyayen gidajen mu za su ji daɗi, ko abokan mu za su ce kai, na ji daɗin abin da wani suka yi. Kuma ya in zo in buga final ɗin nan in ci. Ya kamata in yi, tunda dai kaga a yadda zuwa ya janye mu.
Da ya so sai a ce sai dai
Yauwa, sai ya ce dole sai mun yi, sai in ce to wani ga abin nan. Sai mu zo ya ce in ce kaza zan baka, kawai in bashi, ya ce ya gode. Wanda ba su yi ba ma a basu. Akwai yara kankana da suke wani ma 200 ma wahala take ba, amma idan ka ɗauki 500 ka bashi, sai ga ya ji daɗi, ya yi ma addu'a, ya ga Allah ya ansa.
Sosai.
To duk da haka ake ci gaba.
Na ga a gurin ma idan mutum ya je wasa nan wani an ma cinye shi, amma sai na ga wani ya zaro kuɗi ya bashi.
Yauwa, ya zo yana ba mutane kuɗi. To ana irin wannan.
Wato irin masu son ka ne ko wanda kake burge su a wasa don su karfafe ka ba.
Akwai wayanda ba ɓangaren arewa suke ba, a kudu suke ko a Gurmada, amma kai da kake arewa ba sa son su ga ka taka da ba an buge ka, saboda suna son ka. Mutum ne zai zo neman 100 a hannunka, ka ɗauki 200 ka bashi, ko kuma kullum ya zo ka bashi, kullum ya zo ka bashi. Ai mutum zai so ya ga samun ka. To kaga irin wannan ma duk ai yana da daɗi.
Wacce gasa ce wacce Autan Bunza ya buga wacce har yanzu yana tuna ta ya ji daɗi a ransa?
Gaskiya gasan da na yi na ji daɗi da shi wanda ba zan taɓa manta da shi ba, gasan wanda na yi na samu kuɗin da na siya gida na gina.
A gasa ɗaya?
Ita ce wadda gaskiya ba zan taɓa manta ta ba, ita ce na fara ci gasa. Saboda a lokacin ƙarfi na bai kai ba. Ana ganin ni yaro ne, kuma aka zo aka sani cikin manya, cikin iyayen gidaje na, kuma na zo na zama zakara a wasan. Kaga ba zan manta ba. A wasan na samu kuɗi, banda 'yan kallo su liƙa min kuɗi, kuma gasan aka ban 100,000 da kofi. Kamfanin Fashion ne suke sa wasa a lokacin. Na ci 100,000, na je na siya fili 200,000, na zo aka mun foundation, aka mun komi, na biya. To in na tashi bani da ko naira aljihuna, idan na tuna da wajen sai in dinga jin daɗi. To shi yasa ba zan iya manta ba.
To amma wacce ce kuma ta fi baka wahala? Ka yi nasara ita amma ka sha wahala.
A duniya wasa ɗaya ne wanda mu 'yan dambe muke ɗan yi shekara shekara, wanda ban taɓa zuwa na yi wasan na ci ba. Shine wani dambe da ake zuwa damben festival. Ana zuwa ƙasa ƙasa ana yin shi. An je Benin an yi, na je na yi ban ci ba. Mun je Abuja, na je na yi ban ci ba. Mun je Lagos, na je na yi ban ci ba. To amma dai na san yau da gobe ta sai lillahi. Tunda a wani wurin Allah ya bani. Ni bana damuwa. Saboda duk abin da Allah ya baka to ba rabon ka ba ne. Amma ni ban samu kuma in ga na tare da ni ya samu, to sai in ji daɗi, sai zuciya na ta ɗan wanke. To ai kaga ba matsala ba, tunda har ina son na tare da ni ya samu. To kaga wata ran Allah zai ce da ni, tunda shi ma zai mun addu'a, zai so ya ga samu.
Gaskiya. Bahagon 'Yan Sanda, wane gasa ne kai kuma wanda ya fi baka wahala a cikin gasannin da ka buga?
Gasan da na ji daɗi ko kuwa wanda na sha wahala?
Wanda ka sha wahala. Ko ka yi nasara ko baka ba, amma dai shine gasan da ka san ka sha wahala.
Kai, ai ana buguwa ne ai. Akwai wasan da akwai su, akwai wani wasa da muka taɓa yi da Garkuwar Cindo a nan, gaskiya na sha wahala.
A nan Kano?
Eh. Akwai shi.
Ka sha wahala sosai. To ka yi nasara ko shi ya nasara?
Na yi nasara akan, na yi nasara akan abun. Ni aka ba na cire shi a ciki, muka zo final ni da Mai Takwasara. Wasan gaskiya na cire rai, na sha wahala sosai.
Na'am. To waye nasara tsakanin kai da Mai Takwasara?
Ni ne A wadan banda Wannan shi ya yi nasara.
A final ɗin. Shi Mai Takwasara?
Eh, shi ne, shi kuma mai gida na ɗauki mota ya bani kyauta.
Na'am. Shi mai gidanka wanda
Shi kawai ina kallon wasa na ne, yana ganin abubuwa na ya burge shi. To shi ne kawai ya ga an cire ni abun yi mai zafi, ya kai.
Ya je ya siyo mota da kuɗin shi ne mai bani kuɗi, ya ce ga mota nan na bani.
To shi kansa Mai Takwasara watakila ba mota ya ci ba ko mota ya ci a lokacin?
Mota ya ci.
Na'am, kai ma sai ya baka mota.
Ni ma ya bani mota.
Kaga ba za ka ji sai ka ji ma kamar kai ma ka yi kai nasara.
Kamar ni ma Eh, haka ne.
Wai shi sunan Bahagon 'Yan Sanda ina ya samu asali?
Mai gidana ne Bahagon 'Yan Sanda. Shi ɗan Katsina ne. Ya yi dambe kuma Allah ya jarabce shi don ciwo ya zo ya daina, ya dawo ya daina damben ma. To shine Bahagon 'Yan Sanda.
Na'am, sai ka ɗau sunan ba canjin komai sai ka ci gaba.
Ba canjin komai, shine ba complete Bahagon 'Yan Sanda. Ni Shagon Bahagon 'Yan Sanda ne, amma shine complete Bahagon 'Yan Sanda. To sanadiyar ciwo ya daina, yanzu na an shi sunan na riƙe shi a Bahagon 'Yan Sanda.
Ya daina wasa shi. To Allah ya ba shi lafiya.
Amma
Allah ya sauwaƙa. Na dawo kanka, Autan Manga. Ita wannan gasa ta ku za ka ga duka ake, kuma dukan nan fuska ake nema. Idan aka daki mutum, na ga ana naɗa abu ko soso ne a ciki, yadda an daki mutum ba zai ji zafi ba.
Ba maganar soso. A dan ba maganar su kuma ba entertainment.
Kaga shi nan shine nan yawa.
Dan ba bugun gaske ne, in ka duba za ka gani kara ce, ka gani jiran da aka mai.
Na ga fuskarsa gashi nan.
Kaga wani anan yanzu ɗaukar da zai ma ka je ka faɗi ne a mashin ka arziki. Kuma wannan bugu ne da hannu.
Wallahi, hannu ne kawai.
Ta ai ba gu ɗaya ba ma ga su nan gurare
To ka dai gashi nan kana gani, amma idan ka duba wayansu za ka fuskan mata tasu ba za ka gan mu ka ce mu 'yan dambe ba ne.
Eh, to kai gaskiya in aka kalli ta sai dai haka a baki haka.
So tari an kai mu- Yawwa, an je wuri da mu da yawa, gaskiya an ce mu 'yan dambe ne, mutane ba za su yadda ba. So time saboda idan kana kula da kanka ba lalle ba ne baka sha wahala, za ka faɗi din amma wahala ba za ka yi irin samun matsala naka ba. To in kana kula da kanka haka ne, amma sau tari za ga wayansu ba su kai mu matsayi a damben ba, amma za ka ga fuskar su ba zai gani ba.
To amma idan mutum mai tsoro ne kenan, in yana gudun a dinga dukan da zai ji ciwo, sai ya faɗi kenan kawai ya haƙura ya huta.
Ai shi magana tsoro, tsoro wannan shi tsoro daban ne. Gaskiya in dai ko a wace sana'a in dai kana tsoro ba za ka zama gwani ba.
Na'am, matsoraci ba shi zama gwani.
Yauwa, in dai ka sa tsoro ba za ka zama gwani ba, lantana ma don aikin bugu dan baɗan a buga ne, dole sai ka yi.
Na'am. To amma ana dukan da in an daki mutum za a ga jini ya fita. Ni dai kaga na je ɗin ko in ce zuwan da na yi ana bugu, gashi nan mutum ya bugu amma dai ban ga jini ba.
A gama haɓa za a karye a cire haƙori.
Yauwa.
A dambe.
Na'am.
A cire ma haɓa a karye haƙori.
Bas.
Ka san komai in Allah ya sa shi ya zo ma da sauƙi sai ka yi addu'a, kuma iyayenka su ringa yi ma addu'a. In kana kula da iyayenka, ita addu'a, ita ai addu'a tana zuwa mutum.
Wato babban sirrin abin addu'a da kuma bin
Iyaye Zama da iyaye lafiya.
Bin iyaye. Zama da kowa lafiya. In ka iya zama da mutane wanda ba ɓangaren kai ke ba ma baya son ya ga ɓacin ranka.
Wato ko za ka yi rashin sa'a sai ya zama to baka illatu ba.
Yawwa. Yawwa, idan kana roƙon Allah cewa Allah ka sa ko kaddara za ta zo mu, ta zo mu a cikin sauƙi, sai ga abubuwan suna tafiya da kyau da kyau da kyau da kyau, kuma iyayenka suna ma addu'a.
Eh, na fahimta. To masu sauraro, kun dai ji, musamman matasa masu sha'awar harkar dambe, cewar bin iyaye da addu'a wani abu ne mai muhimmanci. Kuma wannan ba ma a harkar dambe ba, a komai na rayuwa iyaye su ne sirrin ci gaban duk wani al'amari. Domin duk wanda kaga ya ci gaba a rayuwarsa, insha Allah in ka bi za ka ga cewa iyayen nan su ne sirrin rayuwarsa, biyayyar da aka yi musu, sai kuma addu'ar da ake yi. In dai za a yi addu'a kuma za a bi iyaye, in Allah ya yarda za a samu nasara akan duk abin da aka sanya a gaba. Masu sauraro, za ku iya shigowa domin ba da taku gudunmawar akan lambobin mu 082443985, sai kuma 022919985. Amma kafin mu fara daga kiran nasu, mu koma kan maganar can ta 'yan abubuwa da ake yi na samun nasara da kuma wasu 'yan abubuwa na kare kai. Nakan ji an ce wani lokacin wai har akwai abin da mutum za a ce ya yi a harkar dambe sai ya sa hannunsa a wani guri da zai kwana wanda bai hakan ne ko dai zance?
Eh, wannan in ma an yi shi, mu gaskiya lokacin da aka yi shi ba mu da wayo.
A da ne irin 'yan damben da Ana cewa wai har makabarta ya a ce mutum ya sa hannu ya kwana a
Yawwa, ba yanzu bane gaskiya.
Wannan
cikin
Yanzu yan dambe nawa za ka sa su shiga makabarta da ƙarfe 5 ne yamma tsoro suke ji, ko ƙarfe 10 na dare? Waye da ya ce ka gani cikin kabari saboda tsoro? Tsoro ba zai bari ba.
Dan nan ma na ko za su iya wannan.
Amma su yan dambe da su suke wannan gaskiya, ko da ga wannan buwa ba da wayo gaskiya, dan ba a fi ba su dai in sun yi mata suka yi, amma ni dai ban gani ba.
To amma a yanzu ne ka san an fi irin 'yan dambe yanzu sun fi Ganin dai dole dai ko ta wani hali sai an yi nasara.
Ko tare kake da mutum. Yanzu kaga ba zai yi ba, Bahagon 'Yan Sanda abokina ne, tun muna yara muke tare shi. Idan ya je wurin malami aka taimaka masa, sai kawai ya zo ya ce na yi kaza. Ai kaga komai yana son sirri. Amma ita addu'a, mu addu'a muka riƙe. Ba mu da wani babban malami da ya wuce mamanmu da babanmu. Idan ka riƙe uwarka da ubanka, ita addu'a wannan, alhamdulillah. Sannan duk inda zan je zan sa yi addu'a akan sana'a. Idan ci ne ya zo min ko sha ko rashi, Allah na gode ma bi da shi yake ba da shi yake hana ni. A haka nake zuwa gaskiya. Bana zuwa neman wani abu ko
Wato ba ko a menene, ko a mutu ko a rai ko a mutu.
Yauwa, kaga wani baka san abin da ya sa a hannun shi ba, amma wani su guba suke sa a hannun su.
Kuma ba ya sa ma ƙarhe ba.
Yau
Wallahi.
To amma su alƙalan wasannin ba za su duba su ga me ka ɗaura ba kan ka ɗaura?
wani ma zai sa a hannun shi. Eh, su tare ana yi mutane.
In damben gasa ne wannan, in damben gasa ne za a duba. Amma na kasuwa ne wannan, ka taka ri taho taho gam gama ta ina.
Sai a yi ba rauni a yi. In fa ka duba wani sayan dabba, wa'in su ma baka san su ba, in ka duba wani sayan dabba, Allah ba za ka yi, za ka ce kawai mutane ma mutane.
Allah Allah.
Saboda raunin da ake yi mutane, wani baka san me a hannun shi ba.
Ka san nan Kano ne kawai ake lamba da tsari, amma in ka duba irin Lagos haka za ga ai ana yi ne za a bi dan damba har cikin jama'a ma. Ana kana iya buge dan dambe Ana iya buge dan dambe ma haɗa cikin jama'a ne, kuma kisa ne zaka taho a zagaya da kai.
Cikin jama'a.
Kano ai jami'a
Kana bugun shi kawai zai faɗa cikin jama'a, kisa ne. To nan ko ba ma tazarar da zaka je har ma ka kai cikin jama'a ne.
Eh, nan tun da shi dan filin an zagaye.
Eh, an zagaye.
Na ga har wani farin abu ake sawa a kewa.
A kewaye a wannan ai nan ne ake nan in kai in ba za ka iya ba to nan ne ana bin ka za ka tsallaka.
Kano jami'a ce.
In za ka iya to ba ɗage kafa ka na ana yi.
To idan ka tsallaka nan ka faɗi kenan an cinye ka.
Ka tunan ma ai za a baka point ɗaya kana ƙara nawa ma ne, uku ne ko 12 ne ake an cire Da kayi 12 an cire ka.
Mutum uku ne daga ake cire.
Kana tsallaka layi.
Kana tsallaka su 12 shi ba ma sai an tsaya ba sai an buge kawai ka je kawai an cire ka.
Saboda ka nuna ba za ka iya
Eh, tsoro ma ba za ka iya ba ne. To ana ta kawo ma attack kana ja baya a gaba amfani.
Gaskiya ne. Bari mu ba wa masu sauraro dama domin su shigo, muna yi muna ɗorawa da tattaunawar tamu. Salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Na'am, to da wa muke tare?
Sunana Abba Ɗantani, maji daɗin shirye-shiryen nasara daga Tudun Murtala.
To masha Allah.
Kuma ina wa manyan baki barka da zuwa, musamman a kwanton Bunja.
Na'am.
To masha Allah, mun ji bayani sosai.
Na'am. Kana kallon damba ne ko kuwa kana jin labarinta a cikin labaran wasanni?
Gaskiya ba na kallon dambe, amma ina jin labari, kuma wasu abokanai na sukan ja ni mu je, sun ce gaskiya ba zan iya zuwa ba.
Na'am. To amma me yafi baka sha'awa a harkar dambe?
To amma gaskiya Na?
Me yake fin baka sha'awa a harkar dambe?
Gaskiya abubuwa da yawa suna bani sha'awa a harkar dambe sosai. To.
To mun gode da wannan gudunmawa taka. Allah ya saka da khaira. Shi ya ce abubuwan na ba shi sha'awa da yawa a harka, kuma dai za ku iya samun mu akan 082443985 ko 022919985. Salamu alaikum. Na'am, da wa muke tare? Na'am. Na'am. Wayar taka dai sai a hankali. Yawwa. To ɗan ƙara jarraba kiran namu don yanayin sautin naka baya fita yadda za a fahimci abin da kake magana kai. Salamu alaikum. Wa alaika salam.
Kai tsaye ka ji su bala sama bi ta ne.
Na'am, Kamis, barka da shigowa.
To gaskiya ne wannan manyan baki barka da kuma jarumai.
Na'am.
Wani na taɓa zuwa kallon dama guda ɗaya da sai ka kalla ni.
Na'am.
Amma tambayar da zan musu a shi.
To muna jin.
Me ya janyo dan ba suka fafata a tsakanin su har suka zama abota, ko kuma ne ya aka ta suke ta zaɓe har suka zo abotan nan? Sannan kuma tambaya ta ta gaba shine a cikin akwai wanda wani sun dan ba a faɗin Najeriya da suke tsoron yau a ce za su haɗu da shi su fafata. Wannan shine tambaya ta, fatan za su koma gida lafiya. Ka yi su bala ma duka.
To muna godiya sosai. Bari in raba muku tambayar to. Shi ta farko ya ce dambe kuka yi kuka zama abokai, ma'ana dambe ce ta haɗa ku kun yi dambe ɗaya ya wannan koko dai ya.
Mu abokan juna ne tun muna yara. Tun 100 na mana wahala.
Jini ne.
Naira 100 tana ba mu wahala mu samu.
Na'am.
Har take ta kawo yanzu sai dai mu ga wani.
Tun kan damben ko a harkar damben ko
A harkar dambe muka haɗu. Muna 'yan yara.
Sai kuma yake tambaya, yake cewa wane abokin damben da kuke jin tsoro idan an ce za a haɗu da shi?
Gaskiya ni a fitan da ne a wurin dambe ba na jin tsoro, saboda ko ka buge ni zan samu alheri. Ni abin da ni alheri fa nake nema. Ni dai alherin nan dai shi nake so, ko ka buge ni na san zan same shi. In Allah ya sa ka buge ni na samu, to shikenan. Kuma na buge ka na samu, to duk zaka iya samu ka bani, zan iya samun baka.
Bahagon 'Yan Sanda fa?
Gaskiya babu shi, duk ba wanda ban buge ba.
Ko ni na naɗa?
Ko a wallahi a lau ko a nan ne ma.
Salamu alaikum.
Wallahi.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Na'am, da wa muke tare?
Kana magana da baban nan ne ko da garin Ajin.
To masha Allah, baban nan ne gudunmuwa ka.
Ina manyan baki barka da zuwa.
To masha Allah. Na'am.
To a gaskiya ni ma'abocin kallon damba ne.
Na'am. Kana zuwa Ado Bayero Square ne?
Eh, yanzu dai tambaya ta shine ban ji sun taɓo kamar irin tsofaffin ɗan damba da na kallata, domin a Lagos kullum na tafi a gidan damba saboda gwani na Jafaru Barbalin Bala'i, Allah ya gafarta masa. Domin na yi sha'awar damban sa, yasa ni kullum nake da sha'awar kallon dambe. Ina yi musu fatan alheri.
Na'am. To bari za su ba mu labarin waye Jafaru Balbalan Bala'i. Waye zai gaya mana? Dan na ga ka jijjiga kai da
Gaskiya ba mu san shi ba. Mun dai ji labarin shi.
Na'am. Tsohon ɗan dambe ne.
Tsoho ne.
Shi ya yi amfani, sun yi dambe da masu gidajen mu wannan. Zamanin da su suka yayi.
Babba ne.
Shi ɓangaren kamar da na ce ma kudu kenan, akwai kudu akwai arewa.
Shi sarki ne a ɓangaren da yake.
A ɓangaren kudu.
Na'am.
Shi kuma ɓangaren mu muna da Mamman, shine sarkin mu. Mamman ɗan sarki.
Amma a ɓangaren kudu Jafaru shi ne sarki. Kuma ɓangaren mu arewa Mamman.
Jafaru ne. Mamma. Na'am. To su waye kuma su wane ne wanda ɗan ana ce waƙe ɗin nan? Bahagon ina yake ne?
Dutsen Mari.
Yawa, Bahagon Dutsen Mari.
Gurin
Gurin maɗa ne shi wannan ai.
Na'am.
An gama ai kashe uku ne, akwai kudu, akwai arewa, akwai gurmaɗa. To shi gurmaɗa ne shi wannan.
To masha Allah, bari mu ji waye kuma a layi. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Na'am, wa alaikum salam, da wa muke tare?
Kuna tare da Umar Adam Samari.
Na'am, Umar, barka da shigowa wannan shiri.
Ina muku fatan nasara, ban taɓa kama ku ba wallahi sai idan na kira ku sau 70. To wannan manyan baki da kuke tare da su, muna muku fatan alkhairi, Ubangiji Allah ya jagoranci, Allah ya raba mu da iyayen mu lafiya gaba ɗaya. Wannan gida rediyo na nasara, Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka.
Idan na fahimta kenan, wannan jan hankali nasu ya amfane ka na cewa nasarar sanadin nasararsa shine biyayyen iyaye da kuma addu'a.
Masha Allah. Gaskiya ne.
To shi kenan, muna godiya sosai, kuma ko a iya nan za mu ce shirin ya amfanar kuma ma'anarsa ta bata ko dama zaburarwa ne ga matasa akan abin da zai amfani rayuwarsa. Salamu alaikum.
Salamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah, da wa muke tare? To wayar taka tana ɗan rawa. Amin summa amin, amin summa amin. To muna godiya sosai. Na san fa matasan 'yan damba suna nan suna ta gwada layukansu, domin su irinsu nake so su yi dace su shigo, waɗanda a yanzu suke fafatawa ko kuma suke son su zama kamar Bahagon 'Yan Sanda ko Autan Ɗan Bunga.
Ka san aka tashi da Ka san aka yi wasa aka tashi, kowa ya je gida ya wanka ya kwanta ya huta.
Gaskiya.
To irin gajiyar nan ma ta bari ma wani kaga ya samu tattauna da shi.
Ya samu, Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Muna jin ka.
A kuna magana da
Yauwa, da waye? Na'am.
Kowa ce ka.
Na'am.
Kuna magana da na kowa ce ka, Hashiru na goma su ce ka.
To muna jin ka.
Yawa, ina manyan baki, baka zuwa.
To masha Allah. Me tambayar ka ko gudunmuwarka?
Yawa, tambaya ta ga manyan baki.
Na'am.
Yanzu mai son shiga wannan harka za a iya ya sami shiga? Shi ne kawai tambaya ta, fatan koma gida lafiya.
A gashi sun faɗa sun ce Sun ce ba aikin gwamnati ba ne ba, ba fom ba waye, ka je filin dan baka nuna ƙwarewarka sai a gwada sa'a ka gani ko. Amma dai ban sani ba ko da abin da za ku ƙara masa.
Na'am. Ko an san
Mu ba wata amsa.
To kawai ya je filin damben yana son ya shiga.
Yawwa, ko gobe ya zo za a mu anshe shi hannu biyu.
To masha Allah.
In shagon garin su zai fito, in shagon yayan shi.
Na'am, salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kai tsaye kuna magana da Mas'ud.
To masha Allah.
Gurguje ni tambaya ta shine A shi a wata ɗan ɗan ƙarfi a Lagos kuma ya fi
Yawwa. Eh. Na'am. Dan maimaita tambayar taka.
Hello?
Dan sake tambayar taka.
Na ce a wasan bunta na san shi tun yana ɗan ƙarami, kuma na san ya bugu na ne kamar irin can.
Eh. Kamar irin su ne? Na'am. Na'am.
To ka yi fice da har yanzu kana kan lokacinka.
Na'am.
To amma ya aka yanzu aka damban ka irin?
To wannan tambayar tasa dai tana da ma'ana, sai dai yanayin na'ura bai bari mun ji cikakken abin da yake tambaya ba. Amma dai ka fahimta.
Ban ji me ya ce ba.
Eh, ya ce ya san ka buga wasanni da yawa tun ya kalle ka tun kana ƙaramin ka, kuma menene a Lagos shi ne ban ji ba, irin su Shamsi haka ce.
To ya ƙare.
Shamsu ai mai gidana ne.
Na'am.
Mai gidanmu ne dukanmu.
Na'am.
Duk wani ɗan da yake arewa a waren mu da yanzu ɗan bana bakwai irin mu.
Eh.
Ni Bahagon 'Yan Sanda, su Autan Mamman, Aliyu Zaki. Akwai 'yan dambe da yawa inda wa'insu ma ba ka taɓa ganin su ba, ko yan baka labarin su ba ka san su ba. To duk wayannan iyayen gidajen mu ne gaskiya. Saboda a yanda suka riƙe mu muna yara ba mu sha wahala zama da su ba.
Na'am. Wai wane irin riƙo ake ne kana ta maimaita cewa ba a sha wahala?
To kai da ka baro gida ba a gida kake kwana ba.
Eh.
Abincin da zaka ci ba wa zai baka in baka da shi?
Na'am.
Ina baka labari akan a lokacin nan da nake ce masu riƙe mu iyayen gidajen mu ne. 100 ma wahala take mana.
Na'am.
To 100 tana ma wahala, an zo an kira ka an siya ma abinci da safe, an siya ma da rana, za ka kwanta da dare an siya ma, ka tashi da safe an baka. Ko a gidan ku aka baka ayi dole ka gode Allah. Balantana
Kuma su ma 'yan damba ne irin ku.
Su ma kuma 'yan damba ne irin mu, amma su manya ne.
Sun riga sun yi.
Yawwa.
A halin yanzu kana da irin wayannan yaran kai ma?
Akwai su.
Sun kai kimanin nawa?
Wanda ina yi musu Ina yi musu gaskiya ma kammala yana. To ainihin ina ganin gaskiya yanzu a arewa yanzu ba wanda kai ne yara. Dan wa'in sanda yana da yara, ina da yara, Aliyu Zaki yana da yara, Autan Mamman da suna da yara, amma ni mafi akasari na fi su yara.
Na'am. To menene ya sa kuke ɗaukan yaran da yawa maimakon mutum ya ɗauka ma ɗaya biyu kawai ya ga cewar ya horar da su sun zama manyan gwanaye da ake alfahari da su?
Ka san akwai wanda a gidansu su ɗan biyu ne Hassan da Hussein.
Na'am.
Amma za ka kowa ra'ayin shi daban.
Gaskiya.
To kowa ra'ayin shi ne jami'a, kowa da wanda yake so.
Na'am. Kawai wani za ka ga yaron kai kana ganin cewa yana da basira ko yana da hazaƙa.
Shi yaro shi zai zo ce yana son ya zama yaron ka. Mu ma aka muka tashi. Da muka zo muka ce muna son mu zama yaron iyayen gidajen mu, sai suka nuna basu ba komai ba ne.
Na'am. Bari mu ɗau waya ta ƙarshe. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Fatan alheri a gare ku.
Na'am, da wa muke tare?
Yau kuna tare da Alhaji Jakara, ɗaya daga cikin yan bakwai.
To masha Allah, Alhaji
To alhamdulillah, hakika mun ƙayatu da jin wannan bayani nasu na bajinta.
Na'am.
To tambayar da take a gare su, kowannen su da Allah ya sanar da mu, wai wane babban ɗan dambe ya taɓa kisa wanda kisan ba zai taɓa manta da shi ba a cikin harkar dambe? Ma'ana kowannen su ya taɓa bugewa wanda wannan abun ba zai taɓa goge ba a rai ba, yana alfahari da haka, yawa, wanda idan ya tuna zai ji a ransa hakika ya yi wata bajinta.
Wanda fitacce ne.
Alhajin Jakara, muna tare da ku.
Na'am, to masha Allah, kun ji wannan tambaya. Wani ɗan damba ne wanda ba kowannen ku ya kashe, kai ka san cewa fitacce ne, kana kuma alfahari da ka taɓa yin wasa da shi haka yi nasara?
Gaskiya suna ma da yawa kenan ma.
Na'am. Ai wanda ya fi aka ce.
Don gaskiya- Wanda ya fi, ai to ai ka san waisa waisa ne. Ko ina suna da, a san gurin ma suna da leader su guda ɗaya wanda su ko ina suna iya tura shi. Kudu suna da leader su guda ɗaya wanda ko ina suna iya tura shi.
Na'am. Nan kuma akwai?
Mu ma akwai leader mu, mun kamar ni ke ina wakilta da abokanai na ga auta ko ina. Duk wanda zan damba da shi zai damba da shi.
Na'am.
Amma kaga na buge Mai Takwasara a Sokoto, na ji daɗi. Idan na zo na tun da Ebola a nan garin Kano, shi ma na ji daɗi.
Ebolan kansa. Na'am. Kai kuma a ɓangaren ka ba?
Ni a ɓangare na gaskiya wanda na buge da yawa inda ba zan taɓa manta ba suna da yawa.
To ba mu ɗaya ko
Tun ina yaro ƙarami wanda suka fi ƙarfi na nake hawa.
To ba mu ɗaya fitacce wanda ko biyu wanda
Gaskiya kisan da zan ce ma wanda na yi bajinta a kan shi, wanda har yanzu har gobe in za a yi damben mutane ba sa bani rashin nasara. Kamar damben mu da Dogon Ƙyallu. Aka ji ana cewa Dogon Ƙyallu ɓangaren Gurmaɗa yake. In ka duba gani ko riƙe ne daga yanzu ƙarfe nan, daga yanzu har gobe ba zan ƙwace ba. Amma da yake shi dan muna gaya ma ɗan nasara ne. To amma kuma na zo na buge shi.
To muna godiya sosai. Akwai wannan saƙo daga Fatima Faruk take cewa assalamu alaikum, muna muku fatan alkhairi. Gaskiya ni ma abociyar ganin wasan dambe ce. Ina fatan za ku koma gida lafiya. Allah ya ƙara basira, Allah ya taimaki Nasara Rediyo. To dole a nan za mu tattare shirin, amma cikin kalmomi ɗaiɗai, me shawarar ku ga yara masu tasowa?
Zauna da iyaye lafiya. In za ka shiga wannan harka, je ka samu babanka. To kawai ka ce wai za ka tafi ba da izinin iyayenka ba, ko ka tafi bai ka ga wannan abun a bare ma rulin yadda kake so ba.
Wato dole dai
Dole ne ka dawo, eh, ka roƙe su. In sun baka shine za ka tafi.
Na'am. To Allah
Wannan muke so da matasa da suke so su shiga wannan abu, zauna da iyaye lafiya, sannan kuma in za ka yi, je ka nemi tambaya, kar ka shiga kai tsaye.
To masha Allah, me saƙon ka ƙarshe?
Eh to shine su yara na ƙasa gare mu wanda suke ko kudu ko arewa ko Gurmaɗa, kowa dai ya kula da kanshi. Ka san wani zai ce ba zai gaida mutum ba sai idan kana ba shi kuɗi. To ba wai da ba da kuɗi ba ne shine mai gida ba, ko a haɗa gaisa ma wani abu ne abin arziki.
Gaskiya ne. Me burin ku na ƙarshe, kowa me yake so ya ci?
Burin mu shine muna fatan Allah ya sa mu wannan wasan mu gama shi lafiya. Saboda iyayenmu suna mana addu'a akan mu bari mu bari, kuma insha Allah za mu bari.
To masha Allah.
Lokaci yayi.
Muna godiya sosai da wannan lokaci da kuka samu kuka shigo cikin wannan shiri, kuma na san matasa sun amfana da masu sauraro kuma sun ji daɗin wannan tattaunawa da muka yi tare da ku. Dole a nan za mu katse shirin a madadin su baƙin namu Autan Ɗan Bunza da kuma Bahagon 'Yan Sanda da suka samu baƙuncin mu. A madadin shugabancin gidan ƙarƙashin injiniya Muhammad.